لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Littafinmu na Alfitnatu Baina Sahaba, za mu tashi halaka ta 7, inda yake cewa wa hadha yu'akkidu tafdila sahabati kullihim ala jami'i man ba'dahum. Haka ne? Allah ya ce to waɗannan abubuwa da aka karanta suke cewa hadha, shi wannan abu da aka faɗa, yu'akkidu, yana ƙarfafa tafdila sahaba, fifita sahabbai, kullihim dukkaninsu, ala jami'i man ba'dahum, akan dukkanin waɗanda suke a bayansu, ana sun fi su daraja. Wa an Abi Burdata, an karɓo daga Abi Burda radiyallahu anhu, Allah da shi, kala yace sallaina al-maghriba ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun yi sallar magariba tare da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Qulna, muka ce, law jalasna hatta nusalliya ma'ahu al-isha, da ma kawai mun zauna mu yi sallar isha'i har mu yi sallar isha'i tare da shi manzo sallallahu alaihi wasallam kenan. Kun ga yadda sahabbai suke da kwaɗayin jam'i, sannan kuma musamman ma su bi shi manzo sallallahu alaihi wasallam sallah. Ƙala sai ce fajalasna, sai muka zauna, fa kharaja alaina, sai Annabi sassan ya fito ya zo gare mu. Faqal, sai ce ma ziltum hahuna, ba ku gushe ba a nan, ma'ana kuna nan har yanzu. Ƙulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzan Allah, sallaina ma'akal maghrib, mun yi sallar magriba tare da kai. Thumma qulna, sannan muka ce najlisu, za mu zauna, hatta nusalliya ma'akal isha, har mu yi sallar isha'i tare da kai. Ma'ana ba za mu tafi mu zo mu rasa jam'i ba ko mu rasa bin ka sallah. Ƙala sai ce ahsantum, kun kyauta. Au shakku min rawi kenan. Asabtum, kun yi daidai. To mai ruwaya ne yake kokwanto cewa Annabi sallallahu ya ce ahsantum, kun kyauta, ko kuma kun yi daidai. Ɗayan dai lafazi biyun ya furta. To kuma ba a so a faɗi abin da Annabi bai faɗa ba. To tunda yana kokwanto wancan lafazin ne ko wancan, sai kawo su duka. Ya ce kaza ko kuma kaza. Kuna ganewa? Su suka fi kowa taka tsantsan na kar su faɗi abin da Annabi bai faɗa ba kuma su ce shi ya faɗa. Ƙala sai ce fara fa'a ra'sahu ila sama. Annabi sassan sai ya ɗaga kansa zuwa sama. Wa kana kathiran mimma yarfa'u ra'sahu ila sama. Da yawa dama ya kasance yana ɗaga kansa zuwa sama. Fa qala sai ce an-nujumu amanatul lis-sama. Taurari wato kamar wani abu ne na aminci ga sama. Kuna ganewa, kamar kariya suke ga sama. Fa idza zahabatin nujumu, idan taurari suka tafi ya zama babu su, atas sama'a ma tu'adu, sai abin da ake wa saman alkawari ya zo mata. Kuna fahimta? Wato idan waɗannan taurari suka tafi, ai za su tafi tare da ire-irensu waɗanda suke sama da su, irin su wata su waye. To ai kiyama ta tsaya kenan, sai keke cewa ya rage wa sama. Kuna ganewa? Sai cewa ana amanatun li ashabi, kuma ni ma aminci ne ga sahabbaina. Fa idza zahabtu, idan na tafi, ata ashabi ma yu'adun, sai abin da ake wa sahabbaina alkawari ya zo ya same su. Muna ganewa? Shine abin da ya shafi fitintunu da bayyana bid'o'i da rigingimu a bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam. An yi ta samun waɗannan abubuwa da ɓallewar wasu ƙauyawa su ce ma sun bar musulunci. Waɗannan abubuwa duk sun faru. Kuna ganewa? Me yasa? Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafi baya cikin su. Zaman sa a cikin su ba ƙaramin aminci ne da kwanciyar hankali ba. Sai cewa ashabi amanatun li ummati, sahabbai na su kuma aminci ne su ga al'ummata.
Kasancewarsu a cikin al'ummata zai sa al'ummata ta zauna lafiya. Fa idza zahaba ashabi, idan sahabbaina suka tafi, ata ummati ma yu'adun, sai abin da ake wa al'ummata alkawari ya zo musu. Shine ƙarin fitintunin da tashin hankali da bidi'o'i. Yanzu aya ciki ake. Haka ne? Wasu suna da'awar musulunci kuma sun karkata, sun samu wasu mutane da suka mai da su a matsayin sun fi annabawa. Suna ganewa? Yanzu ji nake muna ƙasar nan wata shekara aka zo aka yi gayya aka tafi can Senegal. Aka je wani masallaci wai na Shehu Ibrahim ne, har wasu a gurin suke cewa ai da ka je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gara ka je wannan masallacin na Kaulaha. Ba ai haka ba? Jikin dirakon masallacin ina kallo a bidiyo wasu suka dinga shafa da hannunsu suna shafa a fuskokinsu, suna nuna masallacin daban yake da sauran masallatai na duniya. Kun gane? Kuma ku duba irin salon yadda aka yi, shi ma aka yi masa kabarinsa a nan, sannan aka yi ginin masallaci a nan, kabarinsa yana ciki. Aka yi ƙoƙarin ya za a yi masallacin ya zama yana da kamanceceniya da masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam na Madina. Kun gane? Duk irin waɗannan abubuwan na shakiyanci ai ba a same su ba da. Ko? Idan da sahabbai suna nan suna raye a yanzu za a samu wannan abu? Suna da zamzam? To kun ji da Allah, ku ji jama'a.
Wato ai malam, Allah ya saka su malam da alkhairi.
Amin.
Abubuwan da suka yi na da'awan nan ya taimaka ƙwarai da gaske. Da adashin gata ake yi saboda aje wannan wajen duk shekara. Amma yanzu an samu sauƙin zuwa sosai da sosai.
Alhamdulillah.
Saboda yanda ake tafiya cincirindo ake ana tafiya. Har a adahi ake, akwai kwamitoci da aka naɗa wanda zaka dinga kai kuɗinka har kuɗinka ya kai sannan a tafi. Amma yanzu an ma manta, an fara manta da abu.
A shakiyanci ne sosai.
Daga cikin waɗanda suke zuwa da, waɗanda suke zuwa su dawo su ce ba za su ƙara komawa ba.
Yawwa, alhamdulillah. Sun ga abin ba daidai ba ne. Ka gani?
Alhamdulillah. An samu.
To haka suka zo fa suka ɗaukaka wannan mutumin, suka kai shi wata daraja da take suke ɗora ta sama da darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. Suna yin abubuwa a ɓoye, suna yi a ɓoye, suka zo suka samu yara matasa suka gano abin, suka ga cewa to ai su ba za su yi a ɓoye ba, su fito da shi fili. Idan aka samu wasu suna fitowa suna waɗannan waƙoƙin na shekenci da mai da shi in ya tsima a matsayin Allah. Idan sahabbai suna raye za a samu wannan shakiyancin?
Ina.
Za a same shi ba. To mu fitinar da ta zo mana sai ta zama ta ninninka wanda aka samu a lokacin sahabbai. Eh? Allah ya fishe mu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, ya ati ala nasi zamanun, wani zamani zai zo ga mutane, yaghzu fi amun minan nas, wata jama'a daga cikin mutane za su tafi yaƙi, fa yuqalu lahum, sai a ce da su, fikum man ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato yasu yasu kenan. Kuna ganewa? Ya ce musu, shin a cikin ku akwai wanda ya ga manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi? Fa yaquluna na'am, sai su ce eh akwai, ana a cikin tawagar ku da kuka taho yaƙi. Fa yuftahu lahum, sakamakon haka ma sai a ba su nasara a harkar yaƙin, wanda akwai sahabi a cikin su wanda ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaghzu fi amun minan nas, sannan wasu jama'a daga cikin mutane su ma su zo su tafi wajen yaƙi. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su, fikum man ra'a man sahiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin a cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya zama sahabi na manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi? Wanda ya ga sahabi, tabi'i kenan, akwai shi a cikin ku? Fa yaquluna na'am, sai su ce eh.
Fa yuftahu lahu, sai su samu daraja, sai a ba su nasara a wannan yaki. Thumma yaghzu fi amun minan nas, sannan sai a sake samun wata jama'a daga cikin mutane su sake tafiya yaki. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su, hal fikum man ra'a man sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Kun ga wa kenan? Eh? Tabi'u tabi'in kenan. Akwai shi wanda ya ga wanda ya ga sahabi na manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi? Fa yaquluna na'am, sai su ce eh. Fa yuftahu lahum, sai a ba su nasara a harkar yaƙin. Sakamakon wannan, kun ga mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa kenan ko khairul quruni qarni, ɓangaren sahabban kenan. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, ko eh yawwa, sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in, haka ne? Kun ga kenan a yanzu babu wannan zance ko? Eh, ai ba jihadin ma ake zuwa ba yanzu ko na yaƙi, haka ne? Saboda haka babu wannan zance kenan a yanzu. Wal fi'amu, abin da ake kira alfi'amu, aljama'atu alkathira, jama'a masu yawa su ne alfi'am. Wa an Wasila, an karɓo daga Wasila ibn al-Asqa, an al-Asqa radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, la tazaluna bi khairin, ba za ku gushe ba kuna tare da alkhairi, ma dama fikum man ra'ani wa sahabani, matuƙar akwai wanda ya ganni ya zama sahabi na. Sahaba ne ya gama warware ma'anar ra'ani ko? Idan aka ce man ra'ani aka shiru, to wanda ba musulmi ba zai zama kamar a ciki, kun gane? Ko munafiki tsantsa ya zama a ciki. Sai ce wa sahabani, ko ya tafi kan matsayin da za a ce masa sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Matukar akwai wannan a cikin ku, to kuna tare da alkhairi. Wallahi na rantse da Allah, la tazaluna bi khairin, ba za ku gushe ba kuna tare da alkhairi, ma dama fikum man ra'a man ra'ani, matuƙar a cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya gani ko wa sahaba man sahabani, kuma ya zama wato ma'abuci ga wanda ya zama ma'abuci na. Kuna fahimta? Shi ma khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, wannan hadisin dai wannan din yake fassarawa. Wa an Abdullahi ibn Amr, karɓar daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, wa inna bani Isra'il, haka ne? Lalle banu Isra'il tafarraqat ala 72 milla, sun kasu har gida 72, 72, kaso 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 a cikinsu har 72. Wa taftariqu ummati ala 73 milla, al'ummata kuma za ta rabu ita kuma 73. Kun ga can 72, to al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta rabu 73. Kuna fahimta? Wannan yana nuna mun fi su yawa. Kuna fahimta? Mun fi su yawa kenan. Kulluhum fin nari illa millatan wahida. Dukkanin waɗannan rabe-raben guda 72 wuta za su je, sai milla ƙwaya ɗaya ita ce za ta tafi aljanna. Kuna ganewa? Wannan ibarar ala 73 millatan kulluhum fin nari illa millatan wahidatan, injin na'ura ya sake ɗabba a irinsa, haka ne? Saboda haka sai mu wuce kan ƙalu. Sai suka ce su sahabbai da Annabi sun yi wannan magana, wa man hiya ya Rasulullah, wannan milla wahida din wacce ce? Qala, sai ya ce, ma ana alaihi wa ashabi, millar da nake kai da sahabbaina ita ce.
Ai malam sai yake fassara ya ce hum alfirqatu annajiya, su ne kubutacciyar wannan wato al'ummar. Wa hum ahlut tariqati an naqiya, su ne ahalin hanyar da take tsabtatacciya, wa sunnatil bayda, da sunna wacce take faraƙal, al-muhammadiyya, wacce ake nasabta ta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hanyarsa. Su ne Ahlus sunna wal jama'a, su ake kira Ahlus sunnati wal jama'a. Wa asluha, asalinsu, ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, su ne asali. Wanda ya bi su, ya bi abin da suka bi suka tafi akai, to shine yake tare da su. Kuna ganewa? Wa an Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, an karbo daga Amir dan Sa'ad dan Abi Waqqas, an abihi, daga babansa, radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce, haka ne? Ƙalar guda ɗaya ce a nan. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allahumma, ya Allah, amdi li ashabi hijratahum, zartar wa sahabbai na hijira ta su, ma'ana ba su lada da kake ba wanda ya hijira daga Makka ya taho Madina, Allah ka ba su sahabbai na. Wala taruddahum ala aqabihim, kar ka mai da su kan digadigan su, ma'ana kar ka sa su canja, su bar abin da suke kai na addini, su bar hanyar da suke kai sahihiya, su koma kan wata hanya ta bid'a, kar ka bari haka ta faru da su. Ai atmimha, ka cika musu hijirarsu, wala tubtilha, kar ka lalata musu hijira, wala tunqisha, kar ka tauye musu ladar hijira, ya Allah ka ba su cikakkiya. Wala taruddahum ala aqabihim, kar ka mai da su kan digansu, bitarki hijratihim wa ruju'ihim an mustaqimi halihim almardiyya, kar ka mai da su kan digadigansu ta hanyar barin hijirar tasu da komawarsu ga barin hanyar da take miƙaƙƙiya, daidaitacciya, kyakkyawan yanayi da suke kai, yardajiya, to kar ka ba su su bar wannan hanya su koma wata hanya. Annabi sassan yayi wannan addu'a lokacin da ya je ziyarar Sa'ad ko Ibn Khawla, haka ne? Eh, sai yake faɗar wannan kalmomi a wajen, saboda su ma sahabbai ba sa so bayan sun hijira wani dalili kuma ya sa sun je Maka su mutu a can, ba sa so, saboda suna gani kamar idan suka mutu a can wannan hijirar ta lalace, babu ita. Kuna ganewa? Wa an Jabir, an karɓo daga Jabir ibn Samura dan Samura radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce khataba Umaru annasa, sai na Umar yayi wa mutane huduba bil Jabiya, a Aljabiya, wani tafki. Faqal, sai ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya miƙe, fi misli maqami hadha, irin kwatankwacin gurin nan nawa ko miƙe wannan tawa. Faqal, sai ce ahsinu ila ashabi, ku kyautatawa sahabbaina, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su. Duk dai wannan hadisin na baya shi waɗannan hadisai suke fassara. Al-hadith. Wa an Umar Ibn al-Khattab, an karɓo daga Umar dan al-Khattab radiyallahu anhu, Allah da shi, annahu khataba nasa, Allah yayi wa mutane huɗuba biljabiya. Shi wannan shi Umar dan al-Khattab din dai shine ake ce masa Amirul Mu'minin, na hadisin nan na al-Imam An-Nawawi da ya kawo, wanda yake cikin littafin sa Al-Arba'un An-Nawawiyya. Mun gane? Ake ce masa Abu Hafs, ko wanda ake samun tuntube da kurakurai a wajen ɗaliban ilimi wajen fassara shi a Islamiyya, ko sai a ce baban Hafsa, ko alhali Hafs aka ce, ai babu ta'un almarbuta a ƙarshen kalmar. Hafs ya haka ya tsaya, ba Hafsa ba. Ko menene alhafs? Al-Asad, ko manzo Allah sallallahu alaihi ya taba gaya masa haka, ko kalmar Amirul Mu'minin shi kuma sai na Umar shi ya taba gaya wa kansa, ko yace ya ayyuhal mu'minin, yace ana amirukum.
Yana cewa ana amirukum, sai aka dinga ce masa amirul mu'minin. Ko? Sannan ana so su ce masa Abu Hafs saboda jarantarsa. Ko idan zaki jarumi ne, to ga babansa.
Allahu akbar.
Eh. Ko? To sai ka ce Abu Hafs din in ka zo fassara wa yara kai tafiyar ka, in wasu wayo ne sosai da za a yi musu sharhi da bayani sai a ga musu, sai a wuce. Ko? To shi ne Umar Ibn al-Khattab annahu khataba an-nasa bil Jabiya, ya yi mutane huɗuba a wannan guri, faqala sai ya ce, nan sai ce kama. Akwai wani mai bambanci da wannan?
Kama fina.
Kama ya ce kawai sai ya tsaya, sai ya ce kuma sai kawo hadisin cikin baka, ya ce akrimu ashabi. Ko? La'alla akwai ƙala, ƙama faƙala. Eh, la'alla akwai hakan, injin bai fito da shi ba. Ya ce akrimu ashabi, mahallu shahid dai gashi nan. Ku karrama sahabbaina. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su. Alhadith. Bari mu sake karanta na gaba ko? Wa an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce khatabana Umar bil Jabiya, Sayyidina Umar yayi mana huɗuba a Aljabiya, fa qala sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qumtu fikum, lalle ni na miƙe a cikin ku, kama qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fina, kamar yadda manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya miƙe a cikin mu. Faqal, kun ga wannan ibara sai ta fassara mana ta sama. Faqal, akwai faqal kenan, akrimu ashabi a can baya. Faqal din ne na'ura bata buga ba. Faqal sai ce o sai kun bi ashabi, ina muku wasici game da sahabbaina. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su. Alhadith. Wa an Jabir bin Samura, an karɓo daga Jabir dan Samura radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce khatabana Umar Ibn al-Khattab, Umar dan al-Khattab ya yi mana huɗuba bil Jabiya, al-Jabiya, fa qala sai ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama fina, lallai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya miƙe cikin mu. Kuna ganewa, in aka faɗi kalmar qawlu wa mashtuqa minhu, za a zo da tawkili na kalmar inna, hamzar kasra ake mata, a ce inna ba anna ba. Kun gane, shi ne yasa za ku samu cikin Alkurani mai girma Allah subhanahu wataala yana cewa qala innahu yaqulu innaha baqara. Ko da aka samu alqawlu wa mashtuqa minhu, to za a kawo tawkidi da inna, sai a kawo hamzan mai kasra ba mai fatiha ba. Shi ya ce faqala inna, ko Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama fina mithla maqami fikum, ya miƙe a cikin mu irin kwatankwacin miƙewa ta a cikin ku. Faqal sai ce ihfazuni, ku kare ni fi ashabi, cikin sahabbaina, ma'ana ku kare sahabbaina saboda ni. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su. Alhadith. Yana ta dai kawo ruwayoyi ne da suke nuna abu guda ɗaya. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, shine dai. Na ganewa ya jama'a? To mu tsaya sai mu tashi a wancan a hadisi da yake magana akan kasancewar annabtar manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yadda Allah ya zaɓo shi ya bashi annabta.
Amin.